Kun ga ihun nan da aka yi yanzu, an ci mana mutunci, kuma wallahi sai mun yaƙi waɗanda suka mana wannan ihun. Wallahi sai mun yaƙe su, ba za mu basu ba. Kuma muna nan mun sa a nemo mana ko su waye su. Shugaban majalisar malamai mai daraja, shugaban majalisar malamai mai alfarma, wanda muke gani da daraja, wai a ce wani ya kalle shi ya ce mai ihu, ya ce ba mu yadda, ya ce wai wannan masallaci ne ba wurin kamfen ba. Kuma muna Allah wadai da wannan tafiya da ta lalace haka, ba mu ji daɗi ba tsakani da Allah. Fadila, muna jajanta ma ga abin da ya samu gare ka kuma ya samu gare mu a matsayin mu na mabiyanka. Wallahi ihun da aka ma a cikin masallaci, abin nan ya so samu na rayuwa. A ce yau an koma wai Izalar Jos, wai ƙarƙashin Izalar Jos, ƙarƙashin Izalar Jos. Don girman Allah, wani irin lalacewa ne wannan? Izalar da ake kira da da'a, izalar da ake kira masu amana, yau a ce wai har wani zai iya tashi ya fuskanci shugaban majalisar malamai mai daraja, shugaban majalisar malamai mai alfarma, wanda muke gani da daraja, wai a ce wani ya kalle shi ya ce mai ihu, ya ce ba mu yadda, ya ce wai wannan masallaci ne ba wurin kamfen ba. Don Allah muna so in mutum zai gayi ba irin haka ya kamata ba. Ku riƙa fitowa kuna maganganu yadda za su iya ganewa, amma wannan cin mutunci ne, kuma mu ba mu gaji taɓa shakhsiyar mutum ba, ba za mu iya cin mutuncinsa ba. Kuma muna Allah wadai da irin wannan abin da ya faru. Waɗanda suke masallaci ne kuma 'yan midiya, don girman Allah yanzu ina gaya muku, ni da shawara ta za a bi, don daraja Allah ku daina kafa ma malam kyamara kuna sa mai live. Ku bari in ya gama bayani, ya gama wa'azuzzukansa masu albarka, da Allah sai a yi editing. Inda malam ya yi kuskure, don girman Allah sai a yanyanke. Kun ga ihun nan da aka yi yanzu, an ci mana mutunci, kuma wallahi sai mun yaƙi waɗanda suka mana wannan ihun. Wallahi sai mun yaƙe su, ba za mu basu ba. Kuma muna nan mun sa a nemo mana ko su waye su. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wallahi ana ta mana dariya, ana ce mana wai tafiya mu ba mu da aiki sai irin raddin Fir'auna. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani mutum yana faɗa mu haka, sai ne kamar yana so ya kore ni daga ma musulunci gaba ɗaya. Nace me kake nufi irin raddin Fir'auna? Wallahi tallahi raddin da yan Jos suke yi irin na Fir'auna ne, billahi allazi la ilaha illa huwa. Domin Fir'auna ne in ka gaya mai gaskiya sai ya soke ka. Haka ne ya zo ya taɓa shakhsiyar Annabi Musa, ya ce ma Annabi Musa bai iya magana ba, ya ce am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun. Ya kira Annabi Musa da wulakantacce dan ya gaya mai gaskiya abi Allah. Domin a midiya ne aka kafirta malami, aka ce Malam Kabiru Gombe kafiri ne, aka ce wanda yayi kuma inkarin kafircinsa shi ma kafiri ne. Wa'annan ba haulahin malamin na gani ba, dan midiya ne. A midiya ne fa wani malami ya zo ya yi ma wannan raddi, ya ce wannan ba tafiya bace ta Izala, ya ce babu da'a a cikinta, babu, ba tafiya bace, ba koyarwar Izala bace. Malamin nan ya hau kuma alhamdulillah malami ne mai daraja wanda muke ganin kimarsa. Ni har yanzu daraja ta bai ta kai in ambaci sunan wannan malamin, wallahi ina jin kunya, ban iya ambatansa. A kuma abin mamaki, sai muka ga malamin nan kuma idan ya dawo ya samu sarki mai daraja wanda yake da silsila tun daga Shehu Usmanu Dan Fodiyo, sarki mai martaba, ya kira shi da ɗan giya. Wallahi billahi wannan magana ta fusata mu, ta ba mu haushi a matsayin mu na jikoki, ƴaƴa a cikin wannan ƙungiya mai albarka. A wallahi ana ta muna dariya, ana ce mana wai tafiyar mu ba mu da aiki sai irin raddin Fir'auna. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani mutum yana faɗa mu haka, sai ne kamar yana so ya kore ni daga ma musulunci gaba ɗaya. Nace me kake nufi irin raddin Fir'auna? Yace to ai mutanen Fir'auna ne suke da wannan mugunya ɗabi'a. Nace ya zaka ce raddin Fir'auna, mutanen da suke bin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kace kuma suna koyi da Fir'auna? Nace wannan ni ban yadda ba. Wallahi da ya kawo min maganganu ya bije ni da ayoyi kawai sai na tana yadda. Domin dalili shine, in kuka lura, sai ya kawo min wata aya, yace mun ka je ka duba suratul Taha. Fir'auna shi ya reni Annabi Musa, gidansa ya tashi, shayi abincinsa ya ci, ruwansa ya sha, suturar gidan ya ci, ya sha, ya sa. Ya ce amma daga lokacin kuma sun yarda da Annabi Musa, ko ina sun aminta da shi, amma daga lokacin da Annabi Musa ya nuna musu zai faɗa musu gaskiya, Allah ɗaya ne, su dakatar da bautar Fir'auna da duk wani abin bauta, Allah shine kawai. Maimakon Fir'auna ya zo ya ce a'a, da gaya mun waye Allah nan kaza kaza, in na ji na samu gamsuwa in be shi, kawai sai Fir'auna ya fara mai gori, sai ta fara taɓa shakhsiyarsa, ya fara taɓa mutuncinsa. Maimakon ya bashi amsa daidai da shi, sai fara taɓa mutuncinsa. Sai yana ce ma Annabi Musa, alam nurabbika fina walidan, ashe ba mu rene ka ba tun kana ɗan ƙaramin yaro, kana jariri, wala bista fina min umrika sinina, kuma ka zauna a cikin mu shekaru da dama, wa fa'alta fa'alataka allati, ka aikata abin da kake son ka aikata, wa anta minal kafirina, yace kuma kai kana daga cikin kafirai. Wallahi na faɗin haka nace to na yadda, ban da ja. Wallahi tallahi raddin da yan Jos suke yi irin na Fir'auna ne.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Domin Fir'auna ne, in ka gaya mai gaskiya sai ya soke ka. Haka ne ya zo ya taɓa shafiyar Annabi Musa, ya ce ma Annabi Musa bai iya magana ba, ya ce am ana khairu min hadha alladhi huwa mahinun. Ya kira Annabi Musa da wulakantacce dan ya gaya mai gaskiya abi Allah. Ya ce wala yakadu yubina, ya ce ko magana bai iya ba, domin Annabi Musa a tarihi yana stamare, yana i'iniya. Wallahi duk fitintunun nan na gane malamai aka mai ƙwallo ana ta buga su. In wannan ya halba wannan dan media, in halba su can, sai ga wannan dan media ya halbo su can, waccan jiha dan media ya halbo wannan dan media. Gaba ɗaya ɗan media sun zama masu malaman gaba ɗaya, don su ke sulhu kuma suke ballo fitina. Domin dalili da yasa na faɗi haka shine, a media aka ɓata sunan Izala ta Jos. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a media ne. To ɗan Jos muna cikin ku, har gobe ni mabiyin Jos ne, amma na rantse da Alƙur'ani, duk zagin da za a mun sai na faɗi gaskiya. Kuma babban cin nasara a rayuwa shine in ka faɗi magana a zage ka, shine gaskiya. Domin ita gaskiya ba ta iya zama da munafuki, gaskiya ba ta iya zama da mai son zuciya. Duk ka diba Qur'ani, don girman Allah na bada assignment, duk annabin da ya faɗi gaskiya sai an soke shi. Annabi Shu'aibu an ce mashi inna qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa. Suka ce kai Shu'aibu, ka bar muna wannan wa'azin da kake yi. Gaskiya fa yake gaya musu daga Allah, amma suka ce a bari, kai rauni ma gare ka. Ya suka ce mashi inna qulu illa ataraka ba'du alihatina bisu. Kai, ina ganin suka allolinmu da kake yi shi yasa Allah ya shafe ka da allolin suka yi ji haushi, suka shafe ka da wata cuta ta jinnu, ma'ana yana da hauka suka yi nufi da Annabi Shu'aibu. In ka duba kuma Annabi Musa sun mai haka, in ka duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun mai haka, sun ce mashi mawaki, sun ce mashi boka, sun ce mashi kaza. To don girman Allah, jan kunnen da nake yi da 'yan Jos, don daraja Allah mu gane cewa tafiyan nan Qur'ani da hadisi muke koyi da su, Annabi sallallahu alaihi wasallam muke koyi da shi. Ni wa nasiha ce nake yi makan mu gaba ɗaya, har malaman. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba littafi dubu gare ka ba, wallahi in gaban ka ake wahayi, in dai zaka bi son zuciya, Allah bai tare da kai. Ba ruwana da yawan ilimin ka. Mu ma da yawan ilimi ke sa mu yi magana da ba za mu ce komai ba, dan ba mu da ilimin. Amma ita gaskiya ba ta buƙatar ilimi, in an faɗe ta ko kahiri ya faɗi sai an yi da'a. Waɗanda suke zagi, ina ba ku shawara, don Allah ku bar zagi, domin mu har yanzu ba mu zagi kowa ba, amma dai za mu faɗi gaskiya.